Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ɗan rainin hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina kuku.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Chief security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Na haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Gaskiya ina ganin ya kamata da na riga da BP na ta yayi normal. Ki dai kawai abu ɗaya za ku ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali, ki sa zuciyarki, saboda shi wannan abu gaskiya ya ta rage tunani, saboda tunani na da matsala take ganin sa a rayuwa, kusan rabi shi ke haifar da wasu abubuwa. In dai mutum yana sa kansa tunani, ƙaramin abu sai zo zame ba. Ta yi haƙuri, ta sa nadama. Ya kamata zuciyarki.
Hello? Wallahi kin gan mana asibiti, Halima ce ba lafiya. A'a ba sai kun zo ba, an ma sallame mu, yanzu za mu zo, jikin nata yayi sauƙi. To shikenan, kar ku damu.
Ok to, ki yi haƙuri ki nuna mata da Allah ta riƙa kwantar da hankalinta, saboda shi rabin yawan tashin hankali yana jawo wasu affecting ɗin wasu cututtuka da dama. In kana da ƙaramin cuta zai iya yin increasing ya ƙaru. A riƙa kwantar mata da hankali da Allah, ke ma ko a gida haka a riƙa tattausa mata, a riƙa nuna mata da Allah, shine kawai magana. Na gode, sai ki zan koma ofis.
Bilkisu, wallahi wallahi wannan shine Habib. Habib kuma?
Kawai ya daina sona ne.
Shi fa wannan sunan shi Yusuf. Kuma fa shi bai taɓa zuwa ƙauye ba matin da yake. Ko ka taɓa zuwa ƙauye ne?
Ni wallahi ban fahimce ki ba Habibatu. Ban gane maganar da ke ba. Habibu kuma? Wani Habibu?
Habib, me na maka? Na cancanta wannan hukunci daga gare ka. Ka san halin da na shiga kuwa.
Wai me take nufi ne?
Kana da damuwa ne kawai, ƙyale ta. Mu tafi gida kawai. Dan Allah.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, Mai sanki na nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka.
Wai kin ce kin tabbata ba shi ba ne. Yau tun da ba shi ba ne shi kenan, ki ƙoƙarin ki gane.
Yau fa tusa ta ƙure ku. Ai ba da mun gaji. Gafara sa. Ya za ku mai da mu sai ka ce yara kamar mu san abu da ake ba. Yaron nan shi ne, an ce shi ne, ka ce ba shi ne.
Wallahi Alhaji, ba abin da nake, ba abin da nake, waya kawai nake amsawa. Alhaji, wallahi ita kanta yarinyar nan har gaban iyayen yaron nan suka je suka tabbatar mata cewa ba yaron nan ba ne, ba shi ba ne, wancan ya mutu.
Wallahi idan baka fito kan gaskiya kai ga mana ba sa Kurmaru ya shaƙe mana kai.
Ha, Alhaji, dan Allah ku ya dan Allah ka ku kashe ni, dan Allah, dan Allah, dan Allah Alhaji. Ni duk goyon bayan da kuke nema akan wannan zan ba ku. Dan Allah Alhaji.
Idan haka ne kana son haka, kira ta, ai ga waya, ta kana da waya, ka kira ta. Shi daga bakin ta wannan magana an ta.
To. Halima, dan Allah yaron nan mai kama da Habibu ɗin nan ba sai da kuka je har gaban iyaye.
Kai kai kai, ka da munafunci, kashe kashe kashe.
To
Da ta ka gudan. Bari ga maka wani magana. A gaya mata ta san yadda za ta yi, ta lallaɓo shi ta zo da shi. Ka yi da wani.
Za a yi haka.
Wallahi idan ba kawo shi mun gan shi da idon mu ba. Wallahi za ka bi shi.
To shi Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka kuka, dan Allah ka kuka.
A can kilo ma ku je.
Duk abin da kuke buƙata akan wannan maganar ni zan ba ku haɗin kai dan Allah.
Za ta zo da shi.
Za ta zo, za ta zo dan Allah.
Mu ba ka.
To shi kenan.
Wallahi in faɗa miki. Wallahi fa, ko ke fa, yanzu biki fi jin daɗin rayuwarki ba, amma da Habib, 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 kai. Bacci nake ji, barin jin ɗan kishin gida.
Ok, to ni dai ina nan. Am yawa. Dama ina so in tambaye ki, bana ganin Yusuf kwana biyu baya zuwa nan.
To ai ke ce Sila, saboda ke daina zuwa. Amma dai muna waya da shi. Duk lokacin da muka yi waya yana ce min in gaishe da ke.
Dama ina so idan na gan shi in ce mai ya haƙuri.
Ah, lallai kin samu lafiya. To amma me yasa ranar da muka wuce ta layin gidansu biki ce mu shiga ba?
Ke kuma kawai sai mu kama mai shiga musu cikin gida. A'a.
Ke dai har yanzu kina nan da halinki. Bari na je na kwana.
Malam.
Laure?
Malam, malam, wai me yake damun ka? Na lura malam tun bayan tafiya yarinyar nan baka da walwala da farin ciki. Kowa ya tai baka so.
Laure kenan. Yaya za a ce ba ni da walwala da farin ciki? Kin kuma sani fa yarinyar nan ya ce guda ɗaya jini na wadda nake ƙauna. Amma a ce ba na walwala? Haba. Tunda dai Allah ya sa hankalinta ya kwanta a can ɗin, to ni ina ganin sai ta yi tsamanta a can.
To, malam, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin. To kin gani zan ma fita.
To, malam, abincin fa?
Abincin nan ki bar shi sai na dawo tukuna, kin ji?
A'a, Yusuf.
Mom.
Wai da ta ba?
Mom. Wallahi mom, jikina ne sai an hankali yau gaba ɗaya na rasa me ke damuna.
To. Dama na sa doya a wuta. Kaga in ta dahu sai ka daka min sakwara.
Dakon sakwara fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To ai dakon sakwara naku ne na mata ma. Amma fa zan iya fa. A bani in gani.
To ai shi kenan. Sai ka ce ka samo mana sirika?
Mom, me kika gani ne?
To ni gani na yi kamar ka je kudu ka samo mana sirika.
Haba mom, kudu fa kika ce mom. Haba mom. Ga mata nan a arewa masu kyau masu addini mom. Haba, kudu? Haba mom.
To shi kenan. Na ji yanzu kana so ka ce min dai ka samo mana sirika. Domin duk na lura da take-takenka a gidan nan kwana biyu. Ka samo mana sirika ko?
Wallahi ƙauye ce. Wallahi yanayin. Amma matsalar ta cika tsoro ne mom. Akwai ta tsoron mutane.
To ai ka san tsoro ne Yusuf. Ni na yadda da wannan tsoron da ta yi. Tsoro wajibi ne a wannan zamanin? A'a, ba maganan goyon baya ba ne ba, wannan dai gaskiya ne. Tsoro wajibi.
Amma mom, kin san meye matsala? Duk yadda zan yi ta kula ni. Mom ba ta son kula ni. Ba ta son kula ni. Na rasa me yasa. Amma mom, gaskiya na san dabaran da zan yi. Zan kira Bilkisu. Zan yi mata ƙaryan bani da lafiya. Na san Bilkisu ba za ta zo nan ba tare da ita ba.
Ƙaryan baka da lafiya. To ni ku har in kai ƙaryar rashin lafiya, ni kuma sai na tona maka asiri.
Haba mom. Haba mom, dan Allah mom.
Ai ya zama dole in tona maka asiri. Ka ɗauki cuta kai ƙaryata a rayuwarka har in baka ko canza ba. Ƙaryan dai rashin lafiya sai ko na tona maka asiri.
Haba mom. Ko da yake mom ma jiki.
A haka ka ce?
Insha Allahu zan samu nasara mom.
To shikenan, ni kuma sai na tona ma asiri in dai baka canza ba.
In ba haka ba in ta zama a cikin gida ba. Hello? Hello Bilkisu? Wallahi kin ganni nan. Ina kwance wallahi. Ba na jin daɗi. Na rasa me ke damuna.
A'a, subhanallahi. Yanzu rashin lafiyar taka har ka kai haka baka gani?
Eh, da farko dai na ɗauka zazzaɓi ne. Amma kuma gashi yanzu har da ciwon kai, kuma ciwon kai mai zafi. Wayyo kaina. Wayyo kaina.
To ka je asibiti? To gaskiya ka dinga shan magungunanka akan lokaci. Insha Allahu za mu zo mu duba ka. Da ni da Halimatu ma za mu zo.
Yauwa, za ku zo? Ya dai kamata gaskiya.
Halimatu ma ta ce tana maka sannu. Ahan, Allah ya baka lafiya, sai mun zo.
To shi kenan.
Haka muka yi da ke zan je, ba inda zan je.
A matsayina da wadda ta isa ta ari bakinki ta ci miki albasa. Ke ba ma wannan ba. Mun riga mun gama magana da shi. Za mu je da ni da ke mu duba shi.
Kawai daga mutum baya da lafiya shikenan sai a kwasa jiki mu je? A gaskiya ni dai ba zan je ba.
To yaya, kin yi shiru zaki ɗin?
Shikenan to.
Na bara in tashi in je in dawo.
Kamar ya, ka ce mun babu inda za ka je.
Mom, kin manta ne? Yau ina da manya-manyan baƙi da za su zo.
To.
Yanzu haka ina so ne wai da in je in shirya kar su zo su same ni a haka saboda in yi wanka in fito fes-fes.
Gayu ba a san makwancinku ba.
Haba mom, ke kin sani wallahi mom. Ko 'yar shugaban ƙasa wallahi ba zan tsoraci wai ta zo ta ga wai makwanci na ba. Haba, me babu a makwanci na?
Babban magana.
Salamu alaikum.
A a a a
Sallama ko?
Mami, manyan baƙin mu.
Wa alaikum assalam.
Bismillah. Ga guri. A'a, su Bilkisu. A'a, Salimatu.
Lafiya ƙalau Bilkisu, ya na wuni? Ya gida? A'a. To, ke ce Halimatu? Lalle kan sannun ku.
Ya mai jiki?
Sannun ku.
Amma na ga kamar ɗazu ba da kai muka yi waya ba. Kana magana da ƙyar da ƙyar. Amma yanzu jibi ka da confidence ɗinka?
Sauƙi na ji, kin san abin na Allah ne.
Anya Yusuf, ni fa da na ganka yanzu ko wallahi ban yarda baka da lafiya ba. Jibi kafa babu wani sainin na ciwo a jikinka.
Mom, ni ba ki ga koya jiki ba ta ce min ba, shi yasa nake ce mata 'yar ƙauye.
Eh mana, gani ta yi kaji sauƙi ai shi yasa ko? Bari in je in ɗan ɗora muku ko taliya ce ta ɗan ɓararraka kuɗanci ko?
Mu da muka zo
Ya zama dole. Ya zama dole a muku abinci haba.
Kai Yusuf, anya, ni fa da na ganka yanzu ban yarda baka da lafiya ba. Jibi kafa babu wani sainin na rashin lafiya a jikinka.
Kawai dai ne muku ne kawai, yanzu ba gashi kun zo kun sada zumunci ba.
Sannu momi, mun baki da aiki.
Wallahi ba komai. Wash Allah na.
Ah, mom, ai da kin bari wallahi da ni na je ma ne masu girki. Special mai daɗi.
Kai har wani iya girki kai?
Mom, kin ji ta. To ni nan da kike gani na na fi ki iya girki. Idan ba.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafari.
To idan ba
Dan amsa wa Halima.
Ki daina kuka yarinya.
Kin ga Halimatu. Ki saki jikinki kamar nan aka haife ki, kin ji ko?
Mami, dama shi ne yake tsokana na sai dinka ce mu ɗan ƙauye. To shi ne ma nake so in san sunan ƙauyen su don in dinga tsokanar shi.
To ai baki san wani abu ba. Yusuf ba su da ƙauye ai. Kuma da suna da ƙauye sai na faɗa miki ƙauyensu domin ki dinga ki ma tsokanan shi.
Kin tambaya kin ji ko?
Ƙauyensu kenan.
Farin ciki ya riske ka so mafari.
Ina ba ku kuna ta jira na ko?
A'a, babu wani jira. Hira ma kin ga muke ta sha abunmu. Sai dai ita Halimatu ta ƙi sakin jikinta.
Assalamu alaikum.
Daddy.
Na'am. Lafiya lau.
Daddy, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina yini?
Ina gajiya. Su wane ne?
Dad, ai su Bilkisu ne da ƙawanta Halimatu.
To, masha Allah. An bullo gurin mutumin kenan ko Bilki? Eh? To babu komai, ya yi daidai. In za su tafi
Barkara so mafari shi ne ya haifar gane ki gashi ya gagara. Yaushe ne za mu gana masoyiya?
Wai meye makasudin cewa mu zo nan? Me kike so kuma ki gaya min?
Magana nake so mu yi mai muhimmanci, amma sai ka mun alƙawarin za ka ɗauka.
Halimatu, na yi maki alƙawarin kowane irin abu ne zan cika maki.
Ba wani abu ba ne illa ƙauyenmu nake so mu je.
Ƙauye? Ƙauye kuma kika ce?
Yusuf, in dai ka mun abun nan, ka gama mun komai a rayuwana. Ka dai ce ka mun alƙawari.
Eh to, Halimatu, tabbas ne maki alƙawari, amma ƙauye?
Alƙawari shi fa kaya ne.
To shikenan Halimatu. Insha Allahu zan yi dukkan mai yiwuwa in shawo dad da momina.
Saboda ina ce musu akwai mai kama da Habib ba sa yadda. To shi yasa nake so mu je in tabbatar musu da kai ɗin nan. Sai kuma wani alfarma da nake so ka mun. Idan mun je ƙauyen nan da iyayen Habib da abokansa, kar ka nuna musu cewa ba kai ba ne Habib. Duk yanda kawai aka ce maka, ka yarda a matsayin kai ne Habib. Don Allah dai.
Shikenan? Na yi miki alƙawari.
Na gode sosai.
Halimatu.
Malam, Malam, ikon Allah, Malam, wai me yake faruwa ne? Tun a ɗaki sai tambaya ka nake malam. Baka ce mun komai ba.
Kai. Laure, kin ga akwai babban matsala fa da take tasowa. Yaron nan mai kama da Habib, idan ya shigo garin nan za su kashe shi.
Su waye za su kashe shi malam? Me ya musu? Shi da yake baƙo?
Kin ga, duk ba lokaci ne na tambaye tambaye ba. Shiga ɗaki ki ɗauko min kayan nan, birni zan tafi.
To.
Ki je mana.
To malam.
Ba ni da lokaci.
‘Yar uwa, ki yi haƙuri. Kin ga ba wani daɗewa zan yi ba, kuma na yi kewan su mama da su Kulu da baba. Kin ga sati ɗaya kawai zan yi.
Ya na iya da ke tunda sawun giwa ya take na raƙumi. Amma kuma da kin yi haƙuri idan daɗi ya zo, kin ga sai ya kai mu gaba ɗaya, ko kuwa?
A'a, kin ga gwamma tun da na riga da na shirya tafiyan nan kawai in tafi. Sati ɗaya kawai zan yi kamar yadda na gaya miki. Kin ji?
Ba komai, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ki lafiya.
To shi ne dai. Ina ganin abin da za a yi, ka yi ƙoƙari ɗin ka je, amma ni hanyar Kaduna ce tana ban tsoro yanzu. Yanayin yadda harkar tsaron nan ta tafi a hanyar Kaduna nan. Baya ga wannan ga kuma gyaran hanyar nan da ake, hannu ɗaya ake bi, akwai haɗarurruka da yawa. To don me kana zaune kawai ka rinka samu ana buga ma wayar wadda ta tashin hankali ana ɗaga ma hankali. Ko ba ka wani shi yasa kika ga ban amince da tafiyar tasa. Kuma kai da zaka ji ni da sai ka haƙura tafiyar nan. Ba dole ba ne.
Mom, Daddy ba fa a mota ma za mu je ba. A motan abokina Lukman za mu je. Ni kaina ina tsoron hanyar Kaduna nan. Dad. Mom, don Allah ki sa baki mom.
Kaga Alhaji, yaron nan tun ɗaya bikin yake ta neman alfarma a gari. Da ka
Shi ne waliyin? Shi zai ɗaura auren?
ba wali ba ne, amma shine babban abokin ango a gurin bikin nan.
Lukman ya iya tuƙi, a hankali yake tafiya.
Ka ga ba na son naci. Idan za ku tashi da wuri, a asibanci zamana cewa magariba kana gida, to na yadda. Amma idan dai ba haka ba, to ban yadda ba.
Na yarda Dad. In Allah ya yarda da wuri zan je in dawo Dad.
To shi kenan. Kuma ni zan wuce.
Yau.
To shikenan.
Alo?
Za ka yi mai godiya ko?
Eh, ina jin ka. Na?
To na gode.
To Alhaji.
To.
Ina gaya ma kaf garin nan waye bai san ni ba wajen noma, sai na nome maka gona guda a rana ɗaya.
Ka ji masu ƙaryan no.
Ƙoƙaryan noma nake ma. Kai ka sha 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 kaga.
Kalla mu je.
Ya haka ne?
Abokanka ne, mu je, da matsala idan ka tsaya a nan, mu je.
Yanzu kina
Allah mu je, mu je, mu je, zan maka bayani, mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni ne mama.
Haba Habibu. Haba Habibu. Ina ka shiga Habibu? Ka tafi ka bar ni. Ina tunaninka. Na rasa inda zan ganka. Ina ta cikin tunaninka, makota ma su nemi jaje. Ni ma kuma abin duniya ya ishe na Habibu. Ka tafi ka bar ni.
Mama. Mama, ina baba?
Shi ma ya tafi neman ka yau kwanansa 3. Shi ma bai zo ba, yana can yana neman ka. Habibu, me yasa ka tafi ka bar ni? Ko wani abu ne maka? Ko waye maka wani abu Habibu ka tafi ka bar ni? Hankalinmu ya tashi Habibu. Wanda igan ka ma ba mu gan shi ba Habibu.
To shikenan mama.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka dawo min da Habibu. Sannu Habibu.
Ai kin gani ni na buga ya fi sau tarin masaki. Abin ya ki shiga gabaki ɗaya. Ko network ɗin ne? Service ɗin ma kin ga wahala.
Ka ga Alhaji.
Na'am.
Ka san me za ka yi?
A'a.
Ka gwada kiran lambobin abokansa. Mai bi wayarsa babu caji.
To kin ga kin kawo shawara. Amma ni abin ya bani. Shi yasa tun farko na dage maganar nan idan ba wannan tsarin ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka samu?
Habibu, Habibu, tunda ka zo na ga sai tunani kake yi. Wai me yake faruwa ne? Ko wani abu kake tunawa a baya?
Ba komai umma. Kawai dai ina tunanin wani abu ne.
To me wani abun?
Gani ne umma, ni ga na zo kuma ga abba na can yana nema na.
Babu komai, ka daina sa damuwa a ranka. In Allah ya yarda, babanka kamar inda ka dawo lafiya, shi ma in Allah ya yarda haka zai dawo lafiya. Ka ji Habibu?
Ok, shikenan umma.
Allah ya maka albarka, Allah kuma ya dawo da shi lafiya.
Yanzu umma tunda na zo ban ga abokaina ba, amma yanzu za mu je mu dawo. Bara mu je mu dawo umma.
To Habibu, da Allah an tafi ka a yi nisan kiwo, a dawo da wuri. Kar a yi nisa dai, kar a yi nisa.
Sai mun dawo to baba.
To, Allah yanda ka fita da shi lafiya, Ubangiji ka damun da shi lafiya, albarka annabi. Duk kuma kaga dai ya canja, ya zama wani iri. Allah ya masa albarka. Allah ya raya min shi.
Halimatu, dan Allah ya kika ga wancan gurin, wancan bishiya. Amma gaskiya ina tunanin a duk lokacin da na je birni na dawo ƙauye, gaskiya gurin can za mu dinga zama mana hira. Gurin can ya yi matuƙar ƙayatar da ni. Amma ya naga kaman ko gurin bai burge ki ba ne? Wallahi gurin ya yi matuƙar burge ni, kin ga yadda iska da waye-waye.
Yawwa, in tambaye ka mana. Na ce ka kira su baba kuwa?
Wallahi na kira tun ɗazu network, ni ban san me yasa ba, amma bari ma dai yana ganin ma kawai dai in ƙara jarraba yanzu. Kuma na san za su yi ta nema ta wallahi.
To a gwada mu gani.
Kin ga ko? Kin ji mu je kawai wayan ta ki shiga. Amma zuwa anjima na san maybe za a iya samun network.
Ba mamaki network ne.
To ai har yanzu gashi wayar ba ta shiga. Har yanzu wayar ba ta shiga. Kai, ku gaya min gaskiya, yaron nan ina ya tafi, inda ya ce za shi ya tafi ko kuma ya, tunda har yanzu an kasa samun sa a waya.
Wallahi Abba, ba ni da masaniya inda ya tafi. Allah.
To in ba ku da masaniya ina tafi?
Kai ma a ce ba ku san inda ya je ba tsakani da Allah.
Wallahi Abba, mu kanmu wallahi bai gaya mana inda ya je ba. Ba mu san ina ya tafi ba.
Alhaji, ka san me? Ka ƙara try ɗin nan ban abokin ko na a babban abokinsa za ka ƙara.
To sanawa yana da wayanda suka bi wayan nan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu mai abin yi?
To Alhaji, ni me zan ce maka ne?
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Mu tafi gurin 'yan sanda mu je mu yi report.
Ni abin ya ban mamaki.
Mu je mu yi report.
Alhaji, gun 'yan sanda kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Albishirinku. Yanzu dai na ga Halimatu.
Wata Halimatu?
Halimatun baba. Kun san abun mamaki ma kuwa?
A'a.
Tare da Habib na gansu.
Wani Habib?
Habib dai wanda kuka san su tare. Tare na gansu.
Da aka ce ya mutu za ki ce kin gan shi?
Wallahi na gansu.
Tsaya Ma'u, ba ma son ƙarya. Wani Habibu?
Habibu dai wanda kuka san shi. Iya bakin titi, ku to ma mu je.
To ya kamata mu je mu gansu.
To mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Salamu alaikum.
A'a, oyoyo, oyoyo, oyoyo. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Ina wuni umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Oh, masha Allah.
Halima, ya hanya?
Da godiya ina.
Ku ne ke tafe? To, zo mu shiga ciki.
Kai. Kai munafiki. Munafikin gari, ka zo nan bayan gari kana saka abin tsiya. Ba wanda ya san abin da kake yi. To kar a bai da mu wawaye. Yaro dai asiri ya tono. Tun da gaba ɗaya duk garin da ana labarin yaro ya dawo gida, har ana zuwa ana wa iyayen shi barka.
Wallahi Alhaji, yaron nan ba shi bane wallahi. Kama kawai ɗaya suka yi da wannan yaron, ba shi bane.
Kama kawai. Wato uwarsa ma bata san shi ba. Eh, hadishin uwarsa ma bata san shi ba. Kai, bari ga maka gaskiyar magana. Duk abubuwan da ake ta yi daga kai sai shi, ku da ku tabbata abin da muka aikata. Duk shauran waiwai ne. To so muke yanzu mu mai da waiwai din ya koma wai.
Alhaji Maude,
Wannan mataki za mu ɗauka da shi da wannan yaran gaba ɗaya saboda mun ga za su tona mana asiri.
A'a, dan Allah Alhaji, dan Allah ku taimaka min Alhaji, dan Allah. A'a.
To haka ne, ba ne ku fara shiga gari mu je mun shi da mun ga yaron za mu sa duk za a sa kota a fara da shi.
A'a. Dan Allah Alhaji, dan Allah ku taimaka min. Ku taimaka min dan Allah.
Ba gane mu taimaka ba. To kai a ƙyale ka ko mu shiga gari mu samu yaron mu sa a sa kota a buge mana shi.
A'a. Alhaji dan Allah. Dan Allah ku ƙyale ni.
Kai bari ka maka gaskiya. Mu ba ruwa ba saban ba sa kwando ba ne. Ka ji ko? Da za ka mai da wawaye. Muna ta yawo mun kasa zama da hankalinmu. Kana ta yawo da hankalinmu, kai kuma kana ta yawo ka sai ka zo bayan gari ka kunna abubuwan kana shaye-shayen ka a bayan gari. Da kai da shi. Duk shauran waiwai ne. Kai ko ba waiwai ba ne. Shi ma yaron ba waiwai ba ne. To waiwai din muke so mu shi. Iya koma wai. Yanzu me ka shirya?
Wanda suke na fa gaya ma gaba ɗaya abubuwa sun yi abin nan wallahi Allah. Kaka. Habib fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A Habib, baka gane mu ba ne? Garba ne fa abokinka fa.
Ai na gane ku mana.
Gaskiya ne.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Jin daɗin ku.
Kai ikon Allah.
Kaga koyan da kai wani fresh da kai wa Habib, wai anya kwa kai ne?
To ai gashi na dawo yanzu.
Habib, wai Habibu din girman Allah, ni gaba ɗaya na ga ka canza ne, yanayin tsarin kama gaba ɗaya ya canza. Duk ka mance da mu gaba ki ɗaya.
Yanzu ma na ɗan zo na ɗan bin gonaki ne, ina ɗan ganin ɗan shuke-shuke saboda ka san an daɗe rabon da in zo.
To ka bi ta gangaren gona gangare ta gummati?
Wani gangare kenan?
Nan gangare mu.
Eh, na tuna ban ba, amma an jima ba sai ku raka ni ba.
Duk sai kaga garin ya caccanja ko?
Ya za a yi?
Habib.
Yanzu zan shiga gida, umma na ci mata ba zan jima ba zan dawo.
Eh.
To sai na fito ko?
Okay, to ba matsala.
Assalamu alaikum. Yawwa DPO ne? Eh, kana magana da Alhaji Tasi'u daga can ƙauyenmu. Eh. To, kai, to da na gode kuwa. Masha Allah. Eh, to ina sauraron ku. Ina sauraron ku. Yawwa, wallahi tallahi DPO ina cikin gagarumin matsala ne. Ina cikin tashin hankali. A'a, duk abin da zan gaya muku ina da shaida kwakwara a hannuna. Eh, to amma fa sai kun yi cikin gaggawa, domin idan ba haka ba za a iya samun matsala. Wallahi wani abu zai iya faruwa mara kyau, kuma kaga in ya faru lokacin ba abin da za a iya yi.
Gara dai ku zo cikin gaggawa ɗin. To yanzu yanzu ko? To na gode. Na gode. Ina nan ina sauraron ku. Eh. Yawwa. Na gode. Na gode. To sai an jima, sai kun zo. Yawwa.
Alhaji ta ɓaci Alhaji. Ta ɓaci Alhaji. Ta ɓaci Alhaji. Alhaji ta ɓaci Alhaji.
Ka tsaka saurari mana. Za ka. Ko ba za ka ba. Za koma gida.
Alhaji Maude. You are under arrest. Dubunku ta cika.
Idan rantsuwa wallahi billahi da ni nan ban san kowa, ban san kowane magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, 'yan sanda sun shigo gari.
Baba, gaba ɗaya gari ya ɗau labari sannan ake kashe kashen nan a gari. Gaba ɗaya gari ya ɗau labari an kama su gatari, an baza 'yan sanda gaba ɗaya yanzu neman ka ake. Ko ina da ko ina. Gaba ɗaya suna neman ka.
Bari in je shi nan. Ku zo mana kace Alhaji ba da kai ake magana ba.
Wuce mu je. Ka wuce mu je. Za ka wuce mu je ko ba za ka wuce ba?
Wani ya san da Allah ka kuma kama magana ko me ko wani zan ba amma waɗannan ba.
Za yara ne. Wuce mu je.
Salamu alaikum. Na'am. Eh, ni ne ƙwarai kwa ni ne. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi. Wani asibitin ne da Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajjaju! Hajjaju! Subhanallahi.
Da Allah akwai wani yaro na da aka kawo gurin nan. An ce an buga mishi abu a kai ne. So shine nake so dan Allah a taimaka min in gan shi.
Gaskiya ne, na san shi. Yanzu haka yaron ya ɗan samu sauƙi ya warware saboda a gwaje-gwajen da muka yi bai taɓa ƙwaƙwalwarsa yadda ake tsammani ba. Ya farfaɗo don har mun ɗan tattauna da shi. Don haka gaskiya ina son ga shi mai gidan naki don na ta kiran wayarsa ban samu ba.
Eh, mun yi waya da shi, na faɗa mishi ina wannan asibitin naku kuma ya ce gashi nan zuwa insha Allah.
To gaskiya ina son zan gan shi.
To dan Allah idan ba za ka ɗan gajiya da ni ba ka taimaka min na gan shi mana. Ka taimaka min.
Ba matsala. Don waɗanda ma suka kawo shi daga can inda aka dake shi suna nan a farfajiyar asibitin. Za mu iya zuwa su yi.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya san abin da yake ɓoye da zahiri. Duk da dai mun san cewa akwai lokaci makamancin irin wannan zai zo, to amma ba mu san yake ba. Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sani. Tun lokacin abin da ya faru muna ta hankoron yau ne gobe ne jibi ne, to amma ga sai da aka ɗau shekaru mai dama sannan Allah ya zo ya bayyana. Ni dai tun wancan lokaci da Allah ya kawo wannan tafiya na zo na tafi a hanya, wannan yaro ya zo ya tsallako titi a guje ya shiga gaban mota, mota ta bankaɗe shi ya shiga ruwa. Kataga-taga aka ɗauke shi da mutane aka kai shi asibiti. Ma'aikatan lafiya da likita suka tabbatar mana cewar ya samu rauni a kansa, Wanda har ya ɗan shafi ƙwaƙwalwar shi.
Tabbas a irin gwaje-gwajen da muka yi masa, mun gano cewa ya yi losing memory. Ba lalle ne iya tuna wani abu da ya faru da shi ma tsawon shekarun da ya a baya ba. Akan iya samun irin waɗannan matsalolin idan mutum ya bugu a kansa. Yakan iya kai tsawon sama da shekaru 10 bai dawo yadda yake a da ba. To, za a yi ta ba da magunguna kuma a yi ta zuwa ana karɓar magani ana ta gwagwada shi har Allah ya taimaka ya dawo daidai. Amma ba lalle ba ne. To, idan har kana buƙatar ka ɗauke shi ka ci gaba da kula da shi, to gaskiya sai dai hukuma. Da mummunan asibiti ba mu da ikon mu ɗauka mu danƙa maka wani wanda yake da wata larura ta daban. Mu dai aikin mu mu cike mu miƙa hukuma. Za a iya baka shi idan har kai report ga 'yan sanda, wannan tsakanin ku ne.
Kuma a lokacin babu irin kaiwa da kawo ba mu ba tsakanin 'yan garuruwan nan domin a ji daga ina yake, ina ne tushensa, ina ne asalinsa, amma aka rasa. To ganin mutum a cikin irin wannan yanayi ba na tafi na bar shi ba, haka na nemi yardar a bar min shi a hannuna in ci gaba da raino, in ci gaba da kulawa da shi har Allah ya sa idan ya warware ko aka ji nasa a danƙa shi a hannunsa. To Allah bai yi ba, saboda ba kai kake da dabara ba, ba kai kake da shirya komai ba. Sai da muka samu shaƙuwa, sai da muka samu yarda, sai da aka zama guda. Sannan yau Allah ya ce to ga abin da za ka. To na ji daɗin wannan zama matuƙa, na kuma ji daɗin wannan zama da riƙon amana da muka tare da shi. To dai fatan ku Allah ya ƙara haƙurƙurtar da ku, kuma da muka zauna da shi, muka ba shi tarbiyya, muka ci gaba da renonsa, mu ma i ba mu haƙurin rabuwa da shi. Ta daman haka rayuwa take. Ni ma kaina in danne zuciyata, Hajiya ga ta nan ita ma ta danne, domin ita hidimar da take masa ma kamar ita ta tsuguna ta haife shi. Haka zalika ne. To amma duk abin da za yi masa ba mu kai ga mahaifansa. Saboda haka muna godiya kuma insha Allahu ga shi. A'a, kar ka damu malam, ai ba abu ne na ku, mu ne da kuka, kar kai kuka.
Allah ya saka da alheri. Ba duk yanzu za a samu mutane irin ka wanda za su yi wannan aiki na alheri ba. Na gode, ke ba Hajiya, na gode miki.
Amin.
Allah ya ba ku gidan aljanna.
Amin.
Gode.
Mu ne da godiya yi, mu ne da godiya, mu ne da godiya.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Na baka bar kuka ba. Kukan nan da ke kuka. Sai dole ta fita ce.
Baba, ka daina kuka.
Ba komai, ba komai Habibu, ba komai. Na gode Alhaji, na gode, na gode.
Alhaji, yanzu mun rabu kenan?
Ba ku rabu ba Habibu, za ka dinga zuwa, za ka dinga zuwa.
Mami, ka ji abin da mahaifinka ya ce, ya ce mun rabu, na ce ba mu rabu ba, insha Allah.
Me kika ce? A'a, a'a ba. Ka ji abin da mahaifinka ya ce, ai tafiya ai ba ta yi ba, ai ana nan a wani abu.
Allah ya saka muku da alheri.
An haɗa kayansa komai ga baki ɗaya kuma?
Komai an saka masa.
Ba abin da aka rage masa ko? Ina wa'annan sababbin kayan da na ce an saka a ciki?
Duka an sa a jakansa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka, ruwan ido ya bar sauka, me san ka yin ya zo gunka, farin ciki ya riske ka, so mafari. Wayo ni wayo wayo ne ya, so mafari. Wo, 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 wo.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Yaushe gamona ne ni da ke, na bar gidan can karkara, na bar yaye na can gida, da ke suna ta ɗibar kara. So mafari shi ne ya haifar, gane ki gashi ya gagara. Yaushe ne za mu gana masoyiyata ba zan ya da ke ba. So ne mafari, so ne mafari, so ne mafari, so mafari.